A yanzu dai haka labarin da ke zuwa, an nemi Hamdiyya Sidi an rasa, wadda take shari'a wato tsakaninta da gwamnatin Sokoto. Wannan dai labari yanzu yanzun nan da ɗumi-ɗumin shi ne ya faɗo, inda aka nemi Hamdiyya Sidi sama ko ƙasa aka rasa ta bayan da ta je yo cefane a jihar Sokoto. Sai dai tuni aka ga lauyanta shine wanda ya zo ya yi wannan rubutu, inda yake sanar da cewa an nemi Hamdiyya wato sama ko ƙasa a rasa ta, tun da bayan da aka tabbatar da cewa Hamdiyya ta fita ne za ta je ta yo cefane. Sai dai kamar yadda wato lauyan nata ya jawabi, Abba Hikima, ya sanar da cewa ɓacewar Hamdiyya Sidi abu ne wanda suka mai da hankali a cikin shi. Saboda haka duk wasu maganganu da ake faɗi na cewa wai barin Hamdiyya Sidi ta zauna a cikin garin Sokoto, wato wannan ba ƙaramin matsala ba ce. Tuni dai Abba Hikima ya ce ba maganar da ya kamata a ce ana tattaunawa ba kenan. Abin da ya kamata a ce an mai da hankali shine ya za a yi a gano inda wato Shamsiya wato Hamdiyya Sidi take. Hamdiyya dai Sidi na ɗaya daga cikin wa'inda ta ba da gudunmuwa wajejen ceto al'umma, musamman ma wa'inda suke cikin halin kunci na yau da kullum. Sai dai tuni gwamnatin Sokoto ta nuna ɓacin ranta akan yadda wato ita Hamdiyya Sidin take hitowa tana tona asirin wasu abubuwa wanda ake kallon cewa gwamnatin Sokoto ta gaza. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya jefa Hamdiyya Sidi cikin ƙaƙanikayi, wanda har ma ake ganin cewa akwai babbar takun saƙa a tsakaninta da gwamnatin jihar Sokoto. To sai dai tuni aka ci gaba da shari'a da Hamdiyya Sidi, wanda kuma babban lauyanta shine Abba Hikima. Sai dai kuma daga bisani aka ji babban labari inda aka ga wato Abba Hikima ya rubuta cewa an nemi Hamdiyya Sidi an sama ko ƙasa an rasa ta, saboda haka suna neman ta, inda ya ce tuni suka sanar da wato hukuma ko kuma hukumar 'yan sanda ta jihar Sokoto domin tabbatar da ɓacewar ita Hamdiyya Sidin. Yanzu dai abin da ake jira a gani shine shin ko yaushe ne za a ga Hamdiyya Sidi kamar yadda Abba Hikima yake faɗi. Abin dai da ake jira yanzu a ji shine ta ina ne za a ji ɗuriyar Hamdiyya Sidi. Sai dai tuni wasu suka fara ɗora zarge-zargen su da ganin cewa Hamdiyya Sidi dama bai kamata a ce an batta a cikin jihar Sokoto ba, duba da irin yadda suke takun saƙa a tsakaninta da gwamnatin Sokoto. Shi yasa wasu ke ganin cewa ya kamata Hamdiyya Sidi a ce wato ta samu tsaro na musamman, kuma a ce ba ma a jihar Sokoto take zaune ba. Sai dai kuma tuni Abba Hikima ya tabbatar da cewa bai kamata a mai da hankali akan irin waɗannan surutan ba. Yanzu abin da ya kamata a mai da hankali shine akan aiki, wato na ganin cewa ina ne za a ga Hamdiyya Sidi.